إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda bisa yardarsa da amincewarsa ya sake nuna mana wannan dare a wannan rana ta Asabar, 5 ga watan Ramadan, ko 4 ne ko 4 ga watan Ramadan, hijira shekara 1447 afwan, wanda ya dace da 21 ne ko a watan Fabrairu 2026, a wannan masallaci mai albarka na Darus Sunna, masallacin Bello Master a nan garin Lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa da ya karɓi azuminmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa waɗanda za su dace da ‘yancinsa a cikin wannan wata mai albarka. Insha Allahu ta'ala, kamar da bayani ya gabata jiya, insha Allah za mu shiga cikin karatunmu a yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da rahamarsa ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi, kuma ya taimaka mana wajen faɗin daidai da fahimtar daidai da kuma aikata daidai insha Allah. Muna roƙon Allah ya sa mu fara cikin aminci. To, kamar yadda bayani ya gabata dai, za mu tashi a suratu Al-Muddathir. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Alhamdulillah, wannan sura mai albarka, suratul Muddathir, wannan shine sunan da ta shahara da shi insha Allah ta'ala, kamar yadda aka ambaci wannan sura ko wannan suna a farkon surar. Da kuma kalmar al-muddathir yana nufin wanda ya lulluɓa da mayafi, kuma a nan ana nufin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata a sunna. Kuma za mu ji dalilin da yasa aka kira shi da wannan suna. Bayani ya gabata kamar a lokacin da muke karatun suratul Muzammil, mun bayyana cewa wannan suna al-muddathir da al-muzammil ba sa cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai siffa ce Allah ya kira shi da shi don ya nuna wani yanayi ko hali da yake ciki.
Da haka kuskure ne, kamar da muke ji sau da yawa akan sa wa yara suna Mudassiru ko Muzammilu da abin da ya kama da wannan. Wannan asali ba sunan Annabi ba ne. Ina fatar mun fahimta. Yanayi ne ko sifa ce da aka kira shi da ita a wani hali ko yanayi da yake ciki. To amma kaga mafi yawa mu a ƙasar Hausa kawai duka wannan the same ne ko? Haka zaka ji mutum ana danƙara masa suna Mudassiru ko Muzammilu. To Muzammilu wanda ya lulluɓa da mayafi, to meye ma'anarsa? Kaga shari'a abin da ta kwaɗaitar da mu ko ta ƙarfafa mu kullum shine in zaka saka wa ɗa suna, ka sa masa suna mai kyau. A kalli ma'anar suna da asalin suna. Mun kawo misali a wancan lokaci, hadisi da Annabi da kansa yake faɗin sunayensa. Su Muhammad, Ahmad, Alhashir, Almahi, Alqafi da sauransu. Duka ya faɗi wannan, ya ce duk sunayensa ne. Sannan muka kawo bayanin Ibn al-Qayyim da yayi, inda ya ambaci wasu sunaye wanda wasunsu laƙubba ne ko alkunya kusan guda 40 na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ciki ma duka bai ambaci wannan Al-Muddathir da Al-Muzammil ba. Saboda haka kullum shawara da muke bayarwa shine ba laifi ba ne in aka sa suna aka gano cewa akwai matsala sai a canza, ko ba wannan ba ne, haka sunnar Annabi ta nuna. Duk sunan da bai da asali a canza shi. Ina fatar mun fahimta. Ba ana la'akari ne kawai da daɗin suna ko yawan mutane suna sakawa ba, a'a, asali ake dubawa da kuma ma'ana. Kuma wanda za Allah ya faɗa mana cikin haƙƙin ƴaƴa a ba su suna wanda yake mai ma'ana, wanda yake da asali, saboda kowa a ƙiyama za a kira shi da sunan shi. Kuma ba ma haka ba, mun sani a dogon hadisin Al-Bara bin Azib cewa aka yi duk wanda ya mutu mala'iku sukan tambaya waye wannan. Kuma sunan da suka ji ba mai asali ba ne, ba lallai ba ne su ma addu'a, saboda suna son su ji sunan da yake da asali sai su yi ma addu'a neman rahama da gafara. Amma suka ji sunan da ba su san kansa ba, kaga su ma za su zamanto confused kenan, ko ce to wannan mutum ne ko aljani ne, ko gashi nan dai. To kaga yana da kyau mu rinƙa kyautata sunaye. Da haka kalmar Al-Muddathir da shi wannan sura ta shahara, kuma a ciki ana nufin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya lulluɓa da mayafi bayan wani abu ya faru da shi, kamar yadda za mu ji hadisin a gaba kaɗan insha Allah. Malaman Ƙur'ani sun tabbatar cewa wannan sura ce Makkiyya, ma'ana saukar da ita kafin hijira zuwa Madina. Wannan bayani ne da ya sha maimaituwa cewa kalmar Makkiyya da madaniya a Ƙur'ani ba kawai suna nufin 'yan Makka ko 'yan Madina ba ne, ana la'akari ne da hijira. Sura duk da ta sauko kafin hijira Makkiyya ce, wacce ta sauko bayan hijira madaniya ce, ba tare da la'akari da lallai a ina ta sauka ba. Wannan sura Al-Muddathir ita ce sura ta 74 a jerin surorin Alƙur'ani 114. Haka ne ko? Alƙur'ani yana ƙunshe da surori 114. Idan ka ɗauko lissafi daga Fatiha in ka iso nan, za ka samu ita ce sura ta 74 insha Allah. Amma a wajen at-tartibun nuzuli, malaman Ƙur'ani suna cewa ita ce sura ta biyu bayan suratul Alaq sai ita a wajen wahayi, a wajen saukowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya sani cewa kusan dama ayoyin farko-farko na suratul Alaq su ne wahayin farko da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka suka ce ita ce ta biyu wajen sauka.
To amma kaga a wajen tartibi na surorin Alƙur'ani kuma ita ce sura ta nawa? 74. Wannan sura tana ƙunshe da ayoyi guda 56. Haka ne ko? Wannan shine abin da ya tabbata a wajen malaman Basra da malaman Kufa. A fahimtar ƙarshe-ƙarshe na malaman Madina, ayoyinta 55 ne. Ina fatan mun fahimta. Jigon abin da wannan sura take karantarwa, kamar da za mu gani a cikin surar, shine kwaɗaitarwa dangane da kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, abin da ya shafi da'awa, muhimmancin da'awa zuwa ga Allah, kiran mutane zuwa ga Allah Maɗaukaki da addinin Allah, da kuma jan kunne da gargaɗi game da mutanen da suke ƙaryata addini da annabawan Allah, cewa lallai akwai azaba da za ta shafe su matuƙar suka ci gaba akan wannan aiki nasu. Da haka za mu ga cewa wannan al'umma babban abin da ya ba ta ƙima da daraja shine harkar da'awa. Shi yasa daga ranar da al'ummar nan ta daina da'awa, daga ranar za ta tashi a aiki. Saboda haka babban abin da abin nan surar ta nuna mana shine kwaɗaitar da mu wajen tashi a kira mutane zuwa ga addini, da kuma gargaɗi ga mutanen da suke bijirewa dokokin Allah, da kuma wa'azi da ake masu cewa in ba su tuba sun bari ba, to akwai fa matsala da za ta biyo baya. Sannan bayan nan akwai abubuwa da dama da surar ta ƙunsa wanda insha Allahu ta'ala bayan mun shiga cikinta za mu gani. Addini ne na tsarki, da haka ko da yaushe musulmi ba a buƙatar a ga musulmi ƙazami. Ina fatan mun fahimta. Wannan ba siffar musulmi ba ne ƙazanta. Da haka a ciki akwai umarni da tsafta, tun daga tsaftar zuciya, tsarkake zuciyarka daga cututtuka da suke kama zuciya. Cuta mafi haɗari ita ce cutar zuciya, ko da a likitanci ne, ko ba haka ba ne? To balle kuma a harkar addini ma amradul qulub suna da haɗari sosai. Yasa ko da likita ne aka ce wane ya kamu da ciwon zuciya, sai ga in ba za ka yi ba sai a fara ƙirga masa kwanakin da suka rage masa a duniya, kawai ya wuce da shi. To haka nan cututtuka na zuciya a addini, idan Allah bai taimake ka ba, su ne manyan abubuwan da suke wa Allah shirka, wanda yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsana, shine kai masa tarayya, ka bauta wa wani ba shi ba. Sannan a cikin sura za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawan sadaka da kyauta. Al'umma su so ka, to sai ka zama mai alheri. Tahabu abi tahadu, ku rinƙa yin kyauta za a so. Mutane da yawa sun shiga musulunci albarkacin mai kyautar manzon Allah da alherinsa. Ba wa'azi ne yasa suka shiga ba, an masu kyautar, an yi an yi, sun ga wannan kyautar ta wuce kyauta ordinary irin na mutane. To amma in ka zama ƙanƙamo mai hannun jarirai, to ko a gidanka ma ba za a so ka ba. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi mai rowa ko a gidan shi ba a son shi, sai dai a yi kurum. Haka wata mata ta ce maka sai a hankali. In ka ji an ce kaza ta ce to tun kana ƙididdiga, kai ba accountant general ba, ba ma accountant ba, sai ka yi ƙididdiga abin da ka bayar na cefane Wannan za mu je a ciki akwai umarni da haƙuri akan da'awa da kuma mu'amala da mutane. Ba yadda za a yi ka zauna da mutane kuma ka ce ba za ka yi haƙuri ba ku zauna lafiya. Especially mutumin da zai ce shi ya ɗauki ɗawainiya na kiran mutane da da'awa zuwa ga Allah, to kuma dole ya haƙuri da duk abin da zai gani. Domin ba kowa yake son da'awa ba, ba kowa yake son wa'azi ba, ba kowa yake son gaskiya ba. A lokacin da ka ce dole sai an yi gaskiya, sai an yi abin da Allah ke so, sai an yi daidai, to kuma za ka fuskanci musgunawa mai yawa, za ka fuskanci izgilanci da wauta da ta'ala da kansu. Ko da suka zo suka yi rayuwarsu gaba ɗaya har suka gama da'awarsu, Annabi ya faɗa mana sun koma wajen Allah, ba kowa ma da ya imani da su. Wani zai je lahira annabin Allah ne, mutum ɗaya ne tak ya bi shi, kuma ba kalar musgunawa da ba a mishi ba. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani irin cin mutunci ne ba a masa. Duk kalmomi na ɓatanci an faɗa masa, duk wani abu na musgunawa an yi masa. Amma da ya haƙuri, ƙarshe shi ne da nasara. Da haka idan ka yi haƙuri za ka yi nasara. Ciki Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sura ya yi gargaɗi ga mushrikai da kafirai game da ranar alkiyama, cewa duk mutumin da ya ƙi bin Allah, to fa akwai ranar da za su haɗu da Allah. Idan kana ganin cewa ka sha a nan duniya ba komai, to fa ranar alkiyama tana zuwa. Sannan Allah ya yi gargaɗi mai tsanani a wannan sura dangane da mutanen da suke butulcewa ni'imominsa, cewa idan ka ga Allah ya ma ni'ima kuma ka yi abin da ka ga dama ba ka bi Allah ba, to fa istidraji ne Allah ya ma, ta lalace, yana saɓa masa. Sannan Allah ya sa masa ido, alama ce cewa Allah baya ƙaunarsa. Ɗayan ruguza ta gaba ɗaya. Da haka dan Allah ya ce mala'iku 19, ba yana nufin wai su kaɗai ba kenan, ko ba hakan yana nufin cewa wata dama ce da kake da ita da zaka iya mala'ika, ba wanda ya san ƙarfinsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a nuna cewa izgilanci wa addini da wani abu na addini to kafirci ne. Kafirci ne yin izgili dangane da wani abu na addini. Muna roƙon Allah ya hana mu yi wa addini izgilanci. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa da za mu fuskanta da ma wasu daban a cikin wannan sura insha Allahu ta'ala, Suratul Muddathir. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da rahamarsa ya mana jagora wajen fahimtar ayoyinta da karanta su daidai da kuma aiki da su. Arama, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر.
Wannan sura akwai hadisai da malamai suke kawowa dangane da bayanin dalilin saukarwanta. Kenan akwai sababin nuzul. Misali na farko, akwai hadisin Imam Bukhari, hadisin Jabir ɗan Abdullah, cewa Jabir bin Abdullah kana yaqul: awwalu shay'in nazala min al-Qur'an ya ayyuhal muddathir. Ina fatar mun fahimta. Kuma wannan gashi hadisi ne a cikin Bukhari, amma Jabir yake cewa abu na farko da aka saukar a Qur'ani shine ya ayyuhal muddathir. Shine Ibn Kathir yake cewa a nan Wa khalafahu al-jumhur فذهبوا إلى أن أول القرآن نزولا قوله تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق. In ba ku manta ba, wannan shine abin da da yawan muka sani. Abu na farko da aka sauka a Qur'ani shine suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Ko iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insan ma lam ya'lam. To sai ga Jabir shi kuma yana cewa abu na farko da aka fara saukarwa a Qur'ani shine ya ayyuhal muddathir. Idan ka haɗa wannan da sauran hadisan da suke magana dangane da wannan sura, sai ka ga kamar akwai cin karo, amma a zahiri babu cin karo, game da Ibn Kathir ya warware mas'ala. Sai ka ɗauka misali, a hadisi ya tabbata har yanzu a cikin Sahih Bukhari cewa sura ta farko da aka saukar a Ƙur'ani shine ya ayyuhal muddathir. Shi Yahya bin Abi Kathir ya ce sa'altu Abi Salama bin Abdurrahman an awwali ma nazala min al-Qur'an, faqala ya ayyuhal muddathir. Qultu yaquluna iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kaga ya mayar da amsa. Tambaya yayi, wace sura aka fara saukarwa? Sai aka faɗa masa ya ayyuhal muddathir. Ce to amma kuma ana cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Abu Salama sai ce ni ma sa'altu Jabir bin Abdullahi an dhalik wa qultu lahu mithla ma qulta li, faqala li Jabir. Kaga shi ma ya ba gaya wa Jabir irin wannan amsa. Da Jabir ya faɗa masa ai suratu ya ayyuhal muddathir ce, sai shi ma ya tambaye shi ce to amma kuma ai ana cewa suratu al-alaq ce. Sai ya ce da shi la haddathtuka illa ma haddathana bihi rasulullah. Ba wani abu da zan faɗa ma sai abin da annabi ya faɗa mana. Da haka ina baka labarin abin da annabi ya faɗa ne. From the source ne nake baka labari. Kuma kowa ya san Jabir yana cikin manya-manyan sahabbai, duk da cewa yana cikin matasa amma na gaba-gaba a wajen ilimi. Ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya ce mana, jawartu bi Hira. Kun san kafin a fara masa wahayi ina yake zuwa? Yana zuwa kogon Hira ya zauna yana ainihin wato kusantar Allah da abubuwa da suka tabbata a ƙarƙashin me abubuwa da ya fahimta ko ya sani dangane da addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Yace bayan ya gama zamansa a kogon Hira, yace falamma qadaitu jiwari habattu, sai na sauko daga wannan kogon sai na fito. Yace lokacin da na fito, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fanuditu, sai aka kira ni. Yace fa nazartu an yamini falam ara shay'a. Aka kira ni, na kalli dama na ban ga komai ba. Wa nazartu an shimali falam ara shay'a. Na sake kallon hagu ban ga komai ba. Yace wa nazartu amami falam ara shay'a. Na sake duban gabana ban ga komai ba. Wa nazartu khalfi falam ara shay'a. Na kalli bayana ban ga komai ba, kuma an kira ni. Yace fa rafa'tu ra'si. Yanzu option da ya rage shine ya kalli sama. Yace sai na ɗaga kaina sama. Fara'aitu shay'a.
A nan ne sai na ga wani abu. Ya ce wannan abu da na gani ya firgita ni. Da haka fa ataitu Khadija, sai na taho wajen matata Khadija, a lokacin ita kaɗai ce. Fa qultu, nace da ita, dathiruni wa subbu alayya ma'an barida, a lulluɓe ni da mayafi kuma a zuba min ruwan sanyi. Yace fa datharuni wa sabbu alayya ma'an barida. Kaga ashe zuba ruwan sanyi yana da asali. In mutum ya ji jiki sai ya zuba ruwan sanyi. Haka yake yanzu ko azumi ne ya kama wasu, kaga mutum ƙatoto fa. Da Allah ya tashi taimakon mu, ana dab da za a fara azumin nan sai Allah ya kawo mana rahama. Amma ba haka ba, haka zaka ga mutane masu ruwan sanyi suna ciniki. Kai mutum zai ɓarke fiye wata sai ya zuba kawai. Kai ka ɗauka wahayi ne ake masa, ya yi shiru. Ƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina wannan hali kawai fa nazalat, sai wannan sura ta sauko, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Wancan abun da ya gudunsa shine sake biyo shi ya kawo masa wannan wahayi. Wannan ita ce ruwaya ta farko. A ɗaya lafazin, Jabir bin Abdullah ya ce, yanzu shine yake ba da amsa ma waye tambaya Abu Salama. Ya ce da shi, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu an fatratil wahyi. Annabi yana ba da labari dangane da wata matsala da aka samu na yankewar wahayi. Wahayi ya taɓa yankewa, aka samu tsawon lokaci ba a yi wa Annabi wahayi ba. Har shi ne a lokacin nan kafiran Makka suka rinƙa cewa ai Allah ma da yake gadara da shi yanzu ya ƙi shi, ba ruwan shi. Shi ne ya masu martani cewa ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ya ce fa baina ana amshi. Annabi ya ce wata rana ina cikin tafiyata. Fa sami'tu sautan minas sama. To kaga a nan ya fito categorically ya faɗi. Na ji murya daga sama. Farafatu basari qibla sama. Na ɗaga kaina ta inda na ji muryar nan a sama. Yace fa idhal malaku alladhi ja'ani bi Hira. Kaga ya fito fili ya fayyace matsala. Sai ga wannan mala'ikan nan da ya zo ya same ni a kogon Hira, sai na gan shi shine a can saman yake kira. Yace qa'idun ala kursiyyin baina samai wal ard. Yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Kaga in ba ko Allah ba, me ya riƙe shi? Kaga kai za ka iya wannan? Annabi ya ce abin nan faja'iftu minhu, sai na tsorata da shi, ai fa fazi'tu minhu, sai na tsorata, na ji tsoro, na firgita, hatta hawaitu ila al-ard, har sai da na sunkuya ƙasa. Fajitu ahli, sai na taho wajen iyalina, fa qultu zammiluni zammiluni, fa zammaluni, fa anzala Allah ta'ala ya ayyuhal muddathir qum fa anzir ila qawlihi warrujza fahjur. Waɗannan ruwaya biyu, babban abin da zaka fitar shine suka ce wannan shine dalilin saukar ya ayyuhal muddathir. Ina fatar mun fahimta. Imam Ibn Kathir sai yake cewa abin da za mu yi mu haɗa hadisan nan shine sai mu ce Wahayin farko da aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine suratul Alaq. Iqra. Yace amma wahayin farko bayan an samu fatratul wahayi shine ya ayyuhal muddathir. To kaga idan ka haɗa wannan shikenan duka ka fitar da natija. Ina fatar mun fahimta. To kuma da wannan yake cewa a lulluɓe shi saboda yana jin tsoron kada wani abu ya same shi, kamar da wata ruwaya ta nuna. Malamai masu sharhi sun tabbatar cewa wannan ya faru ne saboda shi annabi ne. Babu wani ɗan adam daga cikin mutane da Allah ya halitta wanda ba annabi ba da Allah ya ba shi ƙarfin iko da damar da zai iya ganin mala'ika kuma ya rayu. Shi ma annabin sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika ne ya rayu saboda shi manzon Allah. Kuma a rayuwarsa sau biyu ne kaɗai ya ga Jibril alaihi salam a surarsa ta mala'ika da Allah ya halicce shi. Da haka sauran hadisan ma yake nuna cewa a lokacin da ya gan shi tsakanin sama da ƙasan nan, wa qad ya ce yana da fuka-fuki fuffuke guda 600. To kaga wannan halittar ka gan shi kam, idan ba annabi ba ne kai dole ka tafi lahira. Wannan shine karon farko da ya gan shi. Sai karo na biyu shine lokacin Mi'raji da Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. A ina? Inda sidratil muntaha. Kaga shi ma iya ganin da ya masa sau biyu ne a surar mala'ika. Mafi yawa duk lokacin da yake zo masa da wahayi alaihi wasallama, na farko cewa duk da an samu tsaiko wajen wahayi baya nufin cewa Allah ya manta shi. Shi yasa Ibnu Kathir ya ce sai kai la'akari ce ya faɗi kalmomin kwanaki a ina? A kogon Hira. Kenan ya taɓa ganin sa ya zo masa da wahayi, sai ya nuna cewa wannan shine karo na nawa da ya zo masa? Karo na biyu. Ina fatar mun fahimta. Da wannan a wani wurin dathiruni dathiruni. Wannan shi yake nuna ɗan adam in ya samu matsala ya shiga tashin hankali, ina ne ya kamata ya tafi ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Gidansa, wajen iyalinsa. Shi yasa kaga bai ruga ko ina ba sai ina? Gida. Ƙila in ya zo ya yi ta sallah zai samu nutsuwa. In kuma akwai mama to sai ya je wajen mama. Saboda uwa ko da yaushe tana da ƙoƙari matuƙa a irin wannan hali, ko ba haka ba? Shi yasa kullum Annabi yake faɗa mana cewa yana daga cikin sa'ada, arziki, ataitu Khadija. Ya shiga tashin hankali sai ya tafi wajen wa? Nana Khadija. Saboda ya samu me? Nutsuwa. Shine ƙa'idar litaskunu ilaiha ɗin. Sakan, as-sakanu nafsi. A samu nutsuwa. Nutsuwa na farko miji. Haka likewise za ga wata matar ta gwammace ta nemi wata ƙawarta ko wani abu saboda ta san cewa za ta ce ka ji da shi. Wallahi wata ta gaya ma ka ji da shi, ba damuwar ba za ka ji da shi. Ta kawai ka ɗebo rikicinka daga waje sai ka zo ka same ni a gida. To tsakani da Allah, masallaci zai je ko rumfan kasuwa ko shagon wani gwauro ne zai tafi? Kana da iyali, hankalinka ya tashi, ina za ka? An ce to ka zo gidan kuma an ce haka kawai ka je ka ɗebo rikicinka ka zo gida. Tsakani da Allah me ake so ka yi? To da haka dole mu ji tsoron Allah, mu gyara zamantakewa, yana da muhimmanci sosai. Ta yadda kowanne daga cikinmu ya rinƙa jin cewa ɗan uwansa sallallahu alaihi wasallam, saboda nutsuwar da yake samu da Nana Khadija har ya gama rayuwa da ita bai taɓa yi mata kishiya ba, bai yi mata abokiyar zama ba. Annabi bai ƙara aure ba sai da Nana Khadija ta rasu.
Allahu akbar.
Tsawon shekara 10 zuwa 15. Sannan ya auro Nana Sauda.
Sannan ya auro Nana Aisha, sannan sauran auren da ya yi. Me yasa? Saboda duk abin da ake buƙata na samun nutsuwa da kwanciyar hankali da support, ba abin da Nana Khadija ba ta yi wa Annabi ba. Ga ta mace ce mai daraja, mai girma, mai dukiya, sai da dukiyarta ta ƙare wajen supporting ɗinsa akan hidimar addinin nan. Kuma a lokacin da ya zo yake faɗin cewa ina jin tsoron matsala zai same ni, ta faɗa masa kalmomi masu daɗi. Kana taimakon mutane, kana zumunci, kana kaza, kana kaza, ta ƙirgo masa alkhairansa, ta ce mutumin da yake wannan ayyukan alkhairin ba yadda za a yi Allah ya wulaƙanta shi. Kaga wannan shine abin da ake buƙata a aure. Annabi ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali. To kaga a yanzu ƙum fa anzir zai yi tasiri. Amma babu support, babu nutsuwa, ta ina za ka fara wa'azin? Wa'azi ba zai yiwu ba. Kana jan aya ko hadisi yana guduwa saboda kai ma akwai matsala. Gida in bai yi saiti ba, ko liman ne ya zo masallaci sai ka gane akwai damuwa. Kaga sallar ma ba irin ta da aka yi ba. Sai muku raka'a 5, raka'a 10 bai sani ba. Wani masallaci ne suka ban mamaki, suka je suka yi sallah raka'a 5, sallar azahar ne ko la'asar 5 fa, wai duka daga liman har mamu dukansu ba wanda ya ankara cewa an yi sallah 5 ne. Ce to wannan dukansu a ina suke ne saboda kaga ai wannan ya kamata a bincike su. Wani ne a gefe fa ya zo yana gaya musu cewa sallar nan tasu fa akwai zuƙo a ciki, sun yi tazarci. Amma da liman da su mamun, kaga ko dai akwai matsala a gida, ko kuma ko santin sallar ce. Imam mutum yana jin nishaɗi da santi a sallah zai iya yi sosai har ya manta abin da yake. Abin da ya sa kaga waɗannan matsalar kuma a wannan hadisin muke ƙoƙarin fitar da masail ɗin, saboda yanayin zamantakewar mu. Wallahi da yawa akwai mutanen da wasu mazan da ba sa samun nutsuwa sai sun fita waje. Akwai matan da ba su jin nutsuwa in mazajensu suna gida sai sun fita waje. Da zarar an ce lokacin dawowar shi gida yayi, hankalinta ya tashi, saboda bata san da wace matsalar zai zo. Wani a gidansa yadda ka san wani zaki ko dodo ko aljani haka yake, kullum da kalar masifar da zai zo. To ina nutsuwa take a gida? Ba yadda za a yi in akwai damuwa a faɗa ma. Kamar yadda kai ma idan ka zo gidan ba nutsuwa, ta zo tana can tana danna wayanta, tana can tana lalurarta, wata ma wallahi bata san ka zo gidan ba. Allah ya taimake ka kana da yara manya, ta ce ku je ku kai ba babanku abinci. Ita kan ta girma, wallahi tallahi ta girma, ta wuce ta baka abinci. Tunda dai ka haifi yara manya kam, to me za ta baka abinci kuma me na wani kula da kai yanzu? Wannan fa shine halin da muke ciki da yawa a gidajenmu. Allah ya sa mu gane. Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Amma wallahi akwai aiki da yawa. Dole ko mu yarda cewa akwai matsalar, kuma mu yarda cewa za mu gyara. Wannan ita ce gaskiyar magana. Da wannan Nana Khadija ta ciri tuta a matan Annabi, da duk ƙaunar da yake wa Nana Aisha, idan ta taɓa Nana Khadija ba zai ƙyale ta ba. Kuma ta samu shaida daga Allah. Allah ya kira, ya turo Jibril ya zo ya mata gaisuwa ta musamman da albishir na aljanna, saboda ya yarda da aikinta. Da ba ta yi abin ƙwarai ba za ta samu wannan? Ba za ta samu. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon ganewa. Wannan shine shimfiɗa dangane da wannan sura. Da haka aka kira shi cewa ya kai wanda ya lulluɓa, yanzu ba ka shige mayafi ba, to ka fito, ba lokacin kwanciya ba ne.
Wannan aikin a suratul Muzammil ya ce masa inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ko ba haka ba? To yanzu fa tax ɗin ya zo kenan. Da haka maganan a shiga mayafi a lulluɓe ba, da haka a tashi a yi aiki. Daga nan insha Allahu ta'ala za mu ɗora mu ji kuma irin nau'in abin da Allah Maɗaukaki ya umarce shi da yi. Mu ji meye munasabar suratul Muzammil da wannan sura. Akwai ƙa'ida ta ayyuka wadda suke alƙasira da kuma almuta'addiya. A can a suratul Muzammil cewa aka yi da shi qumil laila illa qalila nisfahu har zuwa ƙarshe. Nan kuma sai aka ce da shi qum fa anzir. Akwai munasaba a nan, kuma ka gane cewa akwai bambanci tsakanin wancan aikin da wannan, kuma akwai fifiko, wani ya fi wani. Ina fatar mun fahimta. To irin waɗannan munasabat ne suna da muhimmanci, kuma su ne abin da insha Allahu a gobe za mu kalla kamar yadda As-Sa'idi ya yi ƙoƙarin fitar da su da sauran malaman tafsiri. Muna roƙon Allah ya mana jagora, ya ba mu ikon fahimtar daidai da kuma aiki da daidai, ya kuma gafarta kurakuranmu, ya karɓi azuminmu, ya saka mu cikin bayansa da za su dace da rahama da gafara da ‘yanci na wannan wata. Allah Maɗaukaki ya karɓi ayyukanmu, ya yafe kurakuranmu, ya sa aljanna ce makomarmu baki ɗaya, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a gidajenmu da ƙasarmu da kuma al'ummarmu baki ɗaya. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام.